Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Sun riga sun cuce.
Su waye suka cuce ki?
Ma'aikaciyar gwamnati. Gwamnati fa ta turo ta ta yi mana aiki, wannan abu ya faru da ita.
Da kin gani mun haɗu dubu. Allah.
Kada fa ka ga dan ka bani wannan kuɗin.
Eh.
Ka ce za ka rinka washe mun baki. Wai ke mama ya kike haka ne? Ya kike haka ne? Dukkin bikin takura ma rayuwata.
Sai da an yi magana sai ki ce makaranta. Makaranta, Allah dai ya sa mu dace.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
Yaro ta mun zindir billahi.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. Ke sallama ne haka.
Ah.
Ai kai ne?
Ni ne wallahi. Mai gidan yana nan?
Ai mai gida ban san da nake maka, mai gida yanzu kwanan shi 3 yana shan a cikin daji ya ƙyale.
Ikon Allah, ka ji mugu. Gaba ɗaya ma bai tunanin ki.
Ba na san ka ne. Bayan sai ka ga daman zuwa. Kuma bayan ka san halin da nake ciki idan ban ganka ba.
Rabi kenan, kina da matsala. Abubuwa ne sun yi min yawa, yanzu ba gashi Allah ya kawo ni ba. Duk wannan magana bata taso ba, kawai mu shiga ciki ma gama magana. Eh. Shiga ciki. Ki da gidan ki shiga, duk Allah zan biyo ba. Ni zan wuce. A'a, magana sai yaushe ai bai taso ba, ni ina ga kila da daddare ba ma kila. Da daddare nan zan dawo, sai ina jin fa a nan zan kwana.
Za ka kwana gidan ubanka ko? Matsiyaci, matsiyaci tsinan ne. Tsohon banza, tsohon ofi. Dama kai ne kake zuwa kana muna lalata da matanmu ko? Dan ubanka yau asirin ka ya tono. Yau zai shi ubanka wallahi tallahi. Kai mutumin banza ne kai.
La ilaha illallah.
Matsiyacin banza. Muna ya ci ubanki.
La ilaha illallah.
Mutumin banza, mutumin ofi. Dan ubanka ka je ka kwanta ka bar mu gidana. Ka koma shan gidan iyayenka. Ka tafi ka. Dan banza matsiyacin banza, matsiyacin ofi. Dama duk abu saboda rashin mutunci. Me ne kake ni ba a kira na ba maka shi ba? Dama kana shi amana na ko? To yau ƙaryarka ta ƙare. Dan ubanka kai kuma dan ubanka yanzu nan zan ɗauke ka in kai kai wurin mai gari dan ubanka. Matsiyaci kawai, kaɗan banza, kaɗan wofi. Dama kai dama ai kai kato dama ai ba mutum arziki ba ne. Baka taɓa ganin kaɗo yayi abun arziki a rayuwarsa ba sai abun tsiya. Me ake yi da kaɗo? Yau zan shi ubanka wallahi a rado. Duka gama Matsiyaci kawai, inan ne la'anan ne Allah. In ba la'anan ne Allah ba, me aka yi da irin wannan mai hali irin naka? Eh, me aka yi da mai hali irin naka? Yau zan shi uban shi. Yau zan shi ubanka a radu. Yau daga hege gari dan ubanka.
Ai da mun ma je daga can ɗakin zafi wallahi.
Ai gwamma mu fito waje mu sha iska.
Inuwa ya fi sanyi ai.
Ɗaki zafi, waje iska.
Wallahi.
Gwamma mu zauna nan mu sha iska.
Bismillah ya Allah.
Kai. To ya mutan gida?
Lafiya lau, ya kike? Ya gida?
Lafiya ƙalau, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
In gaya miki kwana biyu ban gan ku ba, na ce to ko lafiya?
Kai wallahi kin kyauta. Kin kyauta, ya kuban jiki kuma?
Jiki alhamdulillah. Ai jiki yayi sauƙi.
Su goggo?
Gaba ɗaya ma in gaya miki ni ban jin komai, jikina yayi sauƙi.
Ya su goggo fa?
Su gwaggo lafiya lau.
Sannu.
Da yake ma bata san zan zo ba.
Allah sarki. Ya.
To ya gurin yarinyar nan Mero?
Mero? Ko dai wani abin ta sake aikatawa kuma?
A'a, ni daman na zo ne mu tattauna a kanta.
Wannan shege yarinya tsinan na yarinyar nan wallahi ba na san in ji ma magananta. Ba ta jin gar.
Oh, ikon Allah. Yanzu tun yarinyar nan na karama babu irin nasiha da ba miki ba, ki daina tsine mata.
To in ba tsine mata nai ya kike son in mata?
Sai ki dinga sa mata albarka.
To albarkan ai ansa ansa ne, yaran nan ba sa ji. Idan ba tsine musu ake ba, shege karamar iska.
Yanzu saboda Allah kin san cewa ba abin da ya lalata yarinyar nan sai bakinki?
Bakina ban gane bakina ba.
To me ya lalata ta?
To idan ba ta haka na bi mata, ta ya kike son in bi?
A'a. Kin ga yarinyar nan da albarka kike sa mata, kin san dai yarinyar nan ta daɗe da ki duba duk tun da ta taso, duk cikin sa'o'inta babu wanda ya kai ta ilimi. Babu wanda ya kai ta natsuwa. Yanzu gaba ɗaya bakin ki ya ɓata yarinyar nan. Kin san illar tsine ma yaro kuwa? Ka dinga zagin yaro kana aibanta shi? Ba abin da yake ɓata ma yaro rayuwa sai irin bakin iyaye. Kin san bakin iyaye dafi ne? To yanzu gashi kin lalata mata rayuwa. Yanzu me zaki ce?
Watan kina nufin dai wannan zagin da tsine matan da nake yi shi ya kai ta tana wannan abubuwan duk da take yi.
A'a. To ai ke baki samu masoyanki sun miki cikakken bayani ba ne, ba abin da ya lalata yarinyar nan sai bakinki. Tun mahaifinta na raye yake miki nasiha akan ki daina zagin yarinyar nan, ki daina tsine mata. Yanzu tsinuwarki kin ga abin da ta sata.
Gaskiya maganan nan naki ya shiga jikina. To yanzu ki dan ga mun taya ne wadda ta haifi yarinyar ta taya ne za ta yi ta ɓata yarinyar tata kuma.
Ai baki na gaya miki, bakin iyaye dafi ne. Idan da albarka kike sa mata, to da yarinyar nan samun mai albarkata a garin nan sai an tona. Amma da yake tsine mata ke, kin ga bakin ki ya lalata ta, ko karatu ba ta iya yi. Ki duba ki gani.
Yes, na gamsu da maganar ki.
Haba.
Tun malam yana raye, kullum idan na tashi nake tsine ma yarinyar nan nake zaginta, yake ce mun na daina. Wata ran zan yi kuka da idona. Gashi kuma ranan ya zo.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Yau na ga tsinanniyar yarinya. Watan tun ɗazu aiken da na miki kenan shine sai yanzu ki kwaso jiki kika dawo mun. To ina ma aiken? Eh? Kin tsaya sai faman harara na kike yi. Ko duka na zaki ne? Eh?
Haba Ladi. Ke yanzu kullum ina maki nasiha akan ki san furucin da zai rinka fitowa daga bakinki. Amma kin zama mai kunnen kashi, baya maki amfani.
To in ba haka ta haka kake sai in bi da ita malam, ta ya zan bi da ita? Eh?
Kaga tun ɗazu fa na aike ta, yanzu ta dawo min, ta zo wai ta tsaya tana min haka, tana murguɗa min baki.
Ban ce karki mata faɗa ba. Amma ki sani cewa zagi daban, faɗa daban. Ke zagi kike ba faɗa ba.
To ai yarinyar ne ba ta ji. Kai ma ka duba abubuwan da take a gidan nan, idan ba ta haka na bi da ta ya kake son ma in mata to? In ba zagin nata zan dinga yi ba.
To a gaskiya.
Kullum haka take min a cikin gidan nan. Kullum sai ta zagi.
Ke na ce ki bai.
An yi din Mero, an yi. Ana miki faɗa kin tsaya kina kallon mutane ko? Ke ga ki mara kunya.
Ladi.
Malam.
Ke kike so ki lalata rayuwar wannan yarinyar da kanki.
Ya zan yi lalata ta? Eh, ya zan yi lalata ta? Bayan kana ganin duk abubuwan da take a gidan nan. Idan na aike ta sai ta ga daman dawowa tukunna za ta dawo mun. Gashi aiken ma bata samu ba. Ka ce ba zan zage ta ba.
To ki ji. Kin ji abin da Bahaushe ya ce ko? Idan kin gyara, to kin fa sani. Haka kuma idan kika bata, to shi ma kin sani.
Gaskiya ni malam wannan abun da kake gaskiya ni ba na so. Idan na fara ma yarinyar nan magana, ina mata faɗa, sai ka zo ka kawai ka haye ni ma da faɗan. Haba malam, gaskiya wannan abun.
Buɗe kunninki ki ji Ladi, buɗe kunninki. Idan kika yi wasa, wata rana da kanki za ki zauna idan kina zubar da hawaye akan yarinyar nan. Saboda haka ki kula. Ina fata kin ji.
Na ji, amma gaskiya ita ma ka dinga mata gargaɗi. Yauwa.
To ki fahimta faɗa daban zagi daban. Duk ki ji nasihan da ne maki. Ni zan fita.
Kin tsaya ana faɗa ke kin wani kama ƙugu kina ta kallo na. Shegiyar iska. Mara mutunci mara tarbiya. Ki je ki hura min wuta. Kin tsaya kin wani riƙe haka ko duka na zaki yau ne oho ban sani ba. Shegiyar iska yarinyar nan kullum idan mutum zai mata faɗa he shi ma an bi shi da faɗan nan.
To gashi dai kin gani da idanki. Yanzu ko wani kika ga yana ma ɗan shi baki yana tsine ma ɗan shi, ya kamata ki mishi faɗa ki mishi nasiha. Shawarar da zan baki sai ki koma ga Allah ki ta roƙon Allah. Allah ya yaye mata halin da take ciki, kuma tsinuwar da kika yi mata ki ta sa mata albarka har abin ko a samu yayi sauƙi. Amma ki duba halin da yarinyar nan take ciki.
Gaskiya na gode.
Ni bari in tashi in tafi, daman na biyo ne in duba ku.
Na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
To.
Wannan yarinya, wannan yarinya. Yarinya na ya zan yi da ita yanzu? To Allah ya shirya. Ya Allah.
Da farko ni na kai ki, kika je kika ja mun abun kunya? To wallahi yau zan mai cin mutuncin da bai taba tunani ba. Wallahi wallahi yau to na asiri zan mai irin wanda bai taba tunani ba a garin nan, wallahi da cin mutunci ko yau zai gani.
Ni dai ba inda za ni dan ina so.
Wallahi sai kin je, ki ma daina ce ba za ki je ba. Da farko ni na kai ki, kin ga shegen yarinya yar iska, rashin kunyan ma sai kin nuna ma'ana. Ki wuce mu je. Au haka ma za ki ce mu je, mu je.
Mero, Ladiyo, mafarki nake ko gaskiya ne? Wayo, Mero, ayo, Ladiyo, hannun ku dai, hannun ku dai, Mero. Baba, yawa, Baba Ladi, Baba Ladi,
Sannun ka dai kai ɗin, sannu da hutawa. Kai ne baban ai, bar ma in durƙusa in gaishe ka, baki munafiki azzalimi, tsohon alakwankwan.
Baba Ladi, me
Bayan ka gama cutar da ni, sai ka zo ka samu guri kake ta bacci. Wallahi tallahi yadda ban rintsa ba, kai ma ba za ka rintsa ba.
Baba Ladi, me ya faru?
Awwo, tambaya na ma kake abin da ya faru. Na cewa ka san wannan, ko baka santa ba?
Mero ce, Mero ce,
Yanzu ka gane ta? Ka ga me take ƙoƙarin yi?
tari, tari, tari.
Eh? Tari. Munafiki. Bayan ka guma mata ciki, za ka zo ka ce wai tari.
Ni
Tari me ta ci da za ta shaƙe? Kai munafiki tsohon banza.
Baba Ladi,
An dai ji kunya wallahi.
da hankalin ta ki tambaye ta mana, da hankalin yarinyar nan. Mairo, Baba Ladi, ki haƙuri, wannan ya za a yi ne da girma na Baba Ladi a ce haba haba Baba Ladi, ko wani zai ga maki yaƙin kareta shi a ce dai mati da mutunci na garin nan da komai a ce na tara yawan wannan yarinya, haba, ko wani faɗi miki Baba Ladi ake ce ƙarya ne, ban ake da kanki.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara.
Ya zan yi in ce ƙarya ne? Abinda kowa ya fara shaida, to wallahi maganan nan ba zan yi shiru a kan shi, na rantse da Allah he na kai maganan nan fada. In gama tona ma asiri.
Saurara ki Baba Ladi, saurara ki Baba Ladi, abin duk bai kai na haka Baba Ladi, bai kai na haka ba. Ki duba zumuncin da ke tsakaninmu da marigayi mai gidanki ko mahaifin wannan yarinya, a ce kamar ni, ai wannan yarinya ya ce a wurina, ya ce a wurina.
A idan masu mutunci kenan ya ce a gurinsu ba irin ku ba.
To ai haƙuri dai.
Mama to tun
Kai rufe min baki. To me?
Kina da bakin ta bayani.
Wai mama, me kike ƙoƙarin ce mun?
Abin yarinya da bakin ta bayani. Ni ne ai ta san yau tsotsai.
Ka da rufe mutane baki, he wani faman in ina kake munafiki. Daga jin abin da yake fita bakin ka za a san kai baka da gaskiya. Wallahi tallahi ina gaya maka wallahi maganan nan ba zan bar maganan nan ba. He na kai maganan nan fada duk garin nan kowa ya san cikin abin da kake. Tsohon banza mara kunya, ka dai ji kunya wallahi.
Ai haƙuri Baba Ladi.
Kuje muje kuje muje.
Baba Ladi, da kin tsaya kin ji. Ba na lalace. Yanzu a ce an kai wannan magana gaban ƴan labai. Dama ƴan labai yana so ya ji wani laifin da na yi. To gashi a ce kamar ni tsofai tsofai da ni na wannan yarinya a ce na tare ta na yi abin da ake cewa na yi ban kyauta ba. Kai. San zuciya aka ce bacin zuciya. Kowane lokaci in zuciyarka ta raya maka abin ba alheri ba ne, ka yaƙi zuciyarka ka kawar da shi, in ba haka ba kuwa in tsoho bai ji kunya hawan jaki ba, jaki ko sai ya yi sama sama da shi, ya yi sama sama sama, ya runtuma shi da ƙasa.
Halima
Za ki shigo min gida a fusace har kina min fatali da kaya.
Ai kin fi kowa sanin amsan tambayan da kike min. Ashe baki da mutunci ban sani ba? Sai da kika bar da ɗauke ki a matsayin babbar ƙawata?
Ni fa ban haba Halima. Idan wani abu na miki ko wani laifi na miki ya kamata ki sanar da ni, ba ki zo har cikin gidana kina faɗa min maganganun da kika ga dama ba har da fatali da kayana. Me ya faru?
Au, har kin manta da cin amana da kika a ɗan ƙanƙan lokacin da na faɗa miki sirri na?
Au, wai dama kina tunanin ke kaɗai ce mai wayo? Idan kina kiran abin da na cin amana, ke kuma me kika yi?
Hey! Ai ni ba ni da aure, kuma wannan maganar sai mijinki ya sani.
To dan sai me? Ki gaya mishi mana sai me dan ya sani. Kin daɗe baki faɗa masa ba. Kin ji ko? Ki fitar min daga gida tun kan ranki ya ɓaci. Ki fita na ce miki.
Ba zan fita ba in kina ƙarfi ki fitar da ni.
Subhanallah. Haba. Wai me yake faruwa kuke fada a cikin gidan nan saboda Allah da Annabi? Eh?
Wannan mara mutuncin matan naka da gaya mata gaskiya da yana cin amana?
Cin amana kuma? A gidan mu da ita zaman lafiya muke fa a gidan nan fa. Wani cin amana ya zan yi da kikin wata tana cin amana ta? Eh?
Ga ta nan ka tambaye ta, kwartanci take da Malam Lado.
To sai me dan kin gaya masa? An gaya miki zan ji tsoro ne ko zan tsorata? Ai laifinsa ne da baya iya biya min bukatata, saboda haka babu ko a jikina dan kin gaya masa.
Cin amana?
Eh.
Cin amana? Ke Adama, ba dai abin da take faɗi gaskiya bane.
Gaskiya ne, kuma ai ita ta haɗa ni da shi.
Iye. To shikenan. Wallahi tallahi jikinku wallahi he ya gaya muku yanzu nan ina zuwa. Ina zuwa. Haba, gidan nan. Kai, Adama! Adama! Ku buɗe ƙofar nan na ce. Wallahi ashe duk kai da kawowa da muke a garin nan ba za wani ashe a gidana to wallahi baki isa ba Adama. Baki isa ki kashe ni ba. Baki isa ki kashe ni ba. Ai kwakwan sira a hannuna wallahi ba za ku sira a fada ba. Sai mun hada a fada. Sai mun hada a fama a fada. Halima, Adama, ina sai dai ku kwana ciki ku kashe kanku, ai dama dambe za ku yi. Ku kashe kanku cikin ɗakin. Ini dai ina nan ina jiran ku. Cin amana. Duk ƙoƙarin da nake yi a garin nan ina kaiwa ina dawowa. Ce mu amana. Ce kukan ba. Ko zan yi kukan ba. Wallahi kun dawo.
Ranka ya daɗe, na ga ka yi shiru ne, kuma kowa ya kasa cewa komai.
Ke yarinya, ba shiru muka yi ba. Muna nazari ne yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Yau shekara 15 har yanzu ba mu gane wanda suke wannan ta'adin ba.
Har tsawon lokaci kamar haka zai ɗauka? Ta yaushe za mu karɓi 'yancin kanmu a matsayin mata masu rauni? Ka san muna neman kulawa daga manyanmu.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Kin fa san yanayin garin nan, mutanen garin nan ɓata 'yan mata suke yi.
Kuma ita da kanta idan ta ga wanda ya mata wannan abu za ta gane shi, ko da ko cikin duhu ne.
To san kira, menene yake faruwa haka? Menene?
Kai dai ka bari kan maka je fada zaka ji koma menene da ya faru.
Me haka? Ki bar ni mana in ji da bala'in da masifar da na jefa kaina a ciki.
Ku bari ga ai shi ba shi wallahi. Aramin shi ba shi.
Ya isa haka, ya isa haka mana.
Uba shege.
Ya isa haka mana.
Ya shi uba shi wallahi.
Ba da kake mudi. Baba Ladi ta zo ta ce malama ta yayi wa yarta.
Liman, anya wannan ba ma kirkin mai raba ce.
Yanzu haka zawo na kusan 45 yau yau ɗin nan. Yanzu ma za ma zan koma wani zawon nan sai na sallama.
Yaushe ka fara zawon malam? Daga jin kiran mai gari kuma sai ka ce zawo?
Kin tabbatar da kin ce in kin ga huskokin su za su gane?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe.
Subhanallah, lafiya me yake faruwa haka?
Lalle zan nuna miki cewa damuwa ta tashi damuwa ta kawai.
Za a yi mutuwa gidanku. Za a ɗaura aure gidanku, za a yi suna, wallahi zan nuna miki damuwa ta ce damuwa ta.
A shiga wannan gida yau, gobe a shiga wannan gida, jibi a shiga wannan gida. Ba mu gane su waye suke yin wannan abu a garin nan, yan labai.